Wasu fusatattun matasa sun yi iƙirarin kashe Murja Ibrahim Kunya har lahira. Hakan ya faru ne bayan sanadiyyar abin da ya faru tsakanin Malam Ibrahim Aminu Daurawa tare da mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf Gawuna. Kuma hakan ya faru ne ta silanta sanadiyyar abin da ta aikata, aka kama ta hukumar Hisba, to aka mata hukunci, sai hakan ya biyo baya. To matasan ransu bai ji daɗi ba, shine suka ayyana wannan furcin a kanta.
To shikenan, dama mai kai banza gara kawai abun tausayi.
Waye?
Abban kutumar turun uwarka abba, ubanka ya doki hancin uwarsa tun da ka ɗaure Murja gindi ta zagi malamai. Wallahi ita da Gombe har abada. Wallahi sai mun da ke shegiya yar karnuka a zagi Malam Aminu Kano.
Gombe ne.
To wallahi sai mun kashe ki, wallahi sai mun kashe ki. Allah ne zai barki, ba za mu barki ba dan uban babanki. Shegiya yar karnuka yar yunwa banziya, shegiya wanda karnuka ne suke hawan uwarki. Wallahi sai mun ɗauran ki, yar wahala.
Ku yan ina ne?
Yan Gombe ne mu, Gombe ma je kada bari don durun uwarki. Dada Leso, this is Dada Leso. Ki tambaya za a gaya miki mu. Wallahi ba ma barin gaba, kuma ba ma barin fansa. Wallahi sai mun ɗauka. Kin ci amana, sai mun ci amananki. Wallahi.
Sannan jama'a da yawa sun tofa albarkacin bakinsu a kan wannan abu. Ɗaya daga cikinsu ma akwai jarumin TikTok wanda yake sunan shi Ashiru Idris, wanda aka fi sani da Idris Mai Wushirya Odafare. Shi ma ya tofa albarkacin bakin shi akan wannan abun da aka yi Malam Ibrahim Aminu Daurawa. Ya ce tun da aka sauke shi ko kuma ya sauke kan shi akan wannan ƙadi'ar, ya kamata a ɗauko shugaban 'yan kwalta wato G-Fresh Al-Amin a sa shi a wannan matsayin, tunda hatta gwamnati ta ɗaure ma 'yan kwalta gindi a jihar Kano. Amma zan bar ku da shi ku ji ƙarin bayani a bakinsa. Waƙa bakin mai shi ta fi daɗi.
Mu fa tun da an riga an ce a wannan gwamnatin an riga an sauke wannan mai girma Daurawa ko, to gaskiya a bawa G-Fresh, ai gaggawar bawa G-Fresh ya je ya signing a ci gaba da aiki, saboda ba za a ce an ba Kano ba Hizba ba. Yanzu fa ba Hizba kenan a Kano.
Ko rukon kwarya ne.
Ko rukon kwarya ne a bawa G-Fresh, tunda mu da yan kwalta an daure mana gindi, tafiya ce daga nan har Tafa, duk inda muka ga dama za mu je, tunda da yanzu babu Hizba. Wannan wani irin bala'i ne? Mutumin nan ya ɗauko hanyar gyara an sauke shi. To wallahi sai dai a dora mana G-Fresh ya zo mu gurza a gurzo mu riƙe hukumar Hizba. In ya so ni ko ni oda fare na riƙe sakatare, zan mai ma da wancan account din na ma zan mai da shi na ƙungiyar Hizba.
Gana ma PA.
Yau wato ga kuma PA, kaga shugaban yan kwalta sun karɓi gari shi kenan, tunda dai mu aka fi zaɓa ko ka ce an fi zaɓen yan kwalta a kan na Allah. Astaghfirullah, Allah ya shirye da mu, Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari dai. Amma na abu bai daɗi ba wallahi, da ba zan ce ma kala ba, amma da na ga ana ta hayya hayya, na ga gaskiya fa babana malami ne, ba zan bari a ci darajar malamai, mutuncin malamai ba. Kuma gab da azumi, anya ba so kuke Ubangiji ya kifar da wannan lamarin ba da kuka ɗauko wannan tashin hankalin gab da azumi.
Sannan wani ma wanda aka fi sani da Mubaraki ya tofa albarkacin bakin shi akan masu goyon bayan gwamna akan abin da ya aikata na magana a bainar nasa akan Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ya ce inda su Bello Turji aka kama ake musu irin wannan ba mai magana a kai. Ba zan sa muku bidiyon shi ku ji ƙarashin bayani daga bakin shi.
Kusan dukan mu a yau ba wanda bai ga labarin murabus ɗin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba. Amma babban abin da ya tada mu hankali shine matasa da suke goyon bayan kalaman gwamna ko kuma suke challenging ɗin abin da Hizba suka yi lokacin da suka je kame ko na makamancin haka. Yanzu wayannan matan da aka kama aka yi haka, wasu da an ce mar yan Boko Haram ne ko kuma irin yaran su Bello Turji ne aka musu haka, wani da daɗi ma zai ji a cikin wayanda suke maganganun nan cewa an wulaƙanta su. Wani kuma a cikin su da a ce yan matan nan babansu suka kashe ko babansa suka kashe, sai aka je kama su aka musu haka, gani zai kaɗan ma aka musu. Kai wani da za su kashe babansa idan aka kama su ko tsirara aka musu daɗi zai. Da haka a nan maganar ta ta'allaka ne da girman laifin matan a zuciyar ɗan adam, ba wai irin hukuncin da aka musu ba. Matan nan yanzu da zo aka ce sun zagi manzon Allah a zahiri, kowa haushin su zai ji, kai ko tsirara aka musu wani ma daɗi zai ji. Amma saboda saɓon Allah da suke irin ilimin mu wasu kuma da imanin mu bai kai mu gan shi a matsayin babban laifi ba, gani muke an wulaƙanta su saboda abin da suka yi bai kai a musu haka. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk al'ummar da barna take yaɗuwa a cikin ta, to tabbas Allah subhanahu wataala zai jarabce su da bala'i. Masifa ce. Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatullahi yukfaru biha wa yastahzi'u biha Fala taqudu ma hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idan mithlu. Sifa ce a ce ana saban Allah a waje ma kana zaune, ba wai a ce kai kake aikatawa ba. To balantana kuma wa'anda za su fito fili suna yin sa, ko kuma balantana wanda har za su hau social media suna yin sa. Abin yana da matuƙar girma, zunubin babban laifi ne, bayyana laifi shine ƙololuwar raina Ubangiji. Duk ɗan adam ɗin da ka gani a rayuwa yana kuskure, amma duk wanda ya suturta kansa yayin yin kuskure, Allah subhanahu wataala yana duba wannan a matsayin mai kunya. Amma duk wanda ba zai ji kunyar Allah ba, ba zai ji kunyar bayan Allah ba, zai fito fili. Wani yana ganin ai tunda ban ɓoye wa Allah ba zan ɓoye wani ba, wani yana ganin kamar wannan wani nau'i ne na imani. Kuskure ne, saboda rashin kunyar Allah ne, irin ƙololuwa ne ta kaiwar alfasha da bushewar zuciya. Saboda duk yayin da mutum yake laifi, in dai akwai wani yanayi da za a je ya ji kunya ko ya ji tsoro, to ana tunanin cewa wannan yanayin zai iya sa shi ya tuba. Wataƙila idan mutum yana kunyar mahaifinsa kar ya san yana aikata wani laifi, to wannan cewa sanin mahaifinsa zai sani zai iya sa shi ya daina. Amma kaga idan mutum ya kai level ɗin da babu wani wanda zai gani ko nan, ba a tunanin zai daina. Matasa, mu 'yan Najeriya ne, akwai al'ummar da dan sun je lahira Allah ya tambaye su zai sa su a wuta, za su ce ya Allah, rayuwar duniya ce ta shagaltar da mu. Ma'ana za su iya ba wa Allah uzuri. Amma kai yanzu kana ɗan Najeriya, wani uzuri ne da kai na cewa duniya ta shagaltar da kai irin wannan rayuwar da ake? Babban abin da ya rage mana shine wannan addinin mu da kuma lahirar mu da za mu gyara. Amma irin samun TikTok da faɗin ra'ayinka da waye ya sa mutane suna ganin cewa wanda ya taka hurumin Allah, wanda ya wulaƙanta dokokin Allah, wanda ya kace-kace da saƙon manzon Allah, wanda ya karya dokokin Alƙur'ani mutum ne mai daraja a humanity. Saboda kawai tunani na 'yan boko na turawan gabas ya zo cikin ƙwaƙwalenmu a karatuttukanmu da muke a jami'a da waye, muna ganin cewa 'yancin ɗan adam duk ya fi wannan dokar Allah da aka take. Sani ku masu irin maganganun nan, mutane suna nan suna saba dokar Allah, ba kwa fitowa ku musu magana, suna nan suna karya dokokin Allah, ba abin da kuke. Amma idan an taɓa su, saboda ku kun san 'yancin ɗan adam kuna fitowa ku kare, amma ba ku san 'yancin Allah ba, ba ku san matsayin Allah ba. Wannan irin tunanin naku kuskure ne. Idan ku mutane ne masu adalci, a yayin da mutum yake taka dokar Allah ya kamata a ce kun fito kun mar magana, kun nuna mar gaskiya, kun gyara shi. To wannan ne zai ba ku dama a yayin da aka taka shi ku fito ku kare shi. Amma ba zai mutum yana laifi kun yi shiru, sai kuma ya zo za a hukunta shi ku zo kuna fitowa kuna irin wayannan abubuwan ba. Muna yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Idan kuma dawowarsa ce mafi alkhairi ga Kanawa, ga al'ummar musulmi baki ɗaya, muna fatan Allah ya lallashi zuciyar malam kuma ya janyo hankalinsa kuma ya dawo wannan tafiyar. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
To wannan shine ƙarshen bayanin Mubaraki. Gaskiya wannan maganar nashi abin dubawa ne. Ya kamata mai girma gwamna ya gyara hanyar da zai isar da saƙon shi. Yana da ikon da zai kira Malam Ibrahim Aminu Daurawa har ofis nashi ya mai bayani, ya ce abubuwan da ake yi bai dace ba, a canza. To ƙarshen jawabin kenan, muna fatan Allah ya datar da mu, Allah ya sa a ba da ikon gyarawa, da fatan a wuni lafiya.